بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wani littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar da aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 23 ga wata na 12 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 6 miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am. Yau darasi ne na nawa? 119. Na'am. Mun kai ƙarshen babu i'anatin rafiƙi. Ko? To hadisi na ƙarshe mun karanta shi a gurguje sai an ce hadari. Hadisi na Jabir ɗan Abdullahi, wanda shi ne ƙarshen babi duka, inda Mala ya ce wa anhu ƙala, daga gare shi dai Jabir ɗan Abdullahi haro da yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya takhallafu, yana maiwa, fil masiri, a cikin tahiya idan ana yi. Shi manzan rahama idan an kai balaguro, an kai wata tahiya, to yana maiwa, sai ya tura ayari gaba, shi sai ya tsaya bayansu sallallahu alaihi wasallam. Kaji komandan komandodi. Dan me yake tsaya baya? Fayuziji da'ifa, kaga fayuziji ad-da'ifa, sai ya zaburar da ko ya kori wanda yake baya mai rauni. Nan da an ce wa yuzji, mun san da Allah ya bayanin ruwa, yujzi sahaban, Allah shi yake koro da mi, yake koro da girgije. Girgije wannan nana, wannan nana, sai Allah ya ta koro su sai sun ga guri guda. To nan shi ana nufin manzon rahama yana tsayawa baya, wa yujzi da'ifa, sai ya kori wanda yake mai rauni. Misali kana bisa dabba, dabba ga ta kasa saboda ko tsufa ko rauni da sarwarsu ko gajiya, to manzon rahama yana zawa yana dafa dabbarka yana addu'a, sai ga ta zabura tana gudu, sai ka cimma ayari. Iri yadda mun gani yadda ya faru da Jabir da Abdullahi, sun tafi aikin hajji, yace yana bisa taguwa ta, har ma yana ganin ma ko ya sake ta ta tahiyyarta saboda raunin ta ta gashi. Yace sai ga Annabi baya garan, Annabi na dahota ya yi mata addu'a, sai ga ta tana gudu fiye da da. Yace har ga muna tserarre ne mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Annabi yace sai san me ita. Annabi yana dan ba'a da shi haka, yana wasa da shi. To haka manzon rahama yake tsayawa baya saboda irin wannan. Shine wa yujzi da'ifa, sai ya kora wanda yake mai rauni. Wa yurdafu, in ma kana tahiya da ƙasa ba sama abin hawa ba, to sai Annabi goyo kai ce hau, to hau dabba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa yad'u lahu, sai annabi ya yi addu'a ga shi wanda yake baya. A yi addu'a ga dabba ta ko a yi addu'a gare shi saboda bai da abin hawa, a ce Allah ya hore ma abin hawa, to hau, Allah ya hore maka naka. To kun ga hikimar da yasa annabi yake tsayawa baya, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi mala ya ce rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin. Dama shine muka karanta, ba mu sharhin bayani ba sai lokaci yayi, sai an ce hadari ko. To sai babi na gaba, babu ma ya qulu idza rakiba dabbatahu lis-safari. Abinda mutum zai faɗa idza rakiba dabbatahu, yayin da ya hau dabbarsa, lis-safari, zuwa ga balaguro. Kun ga hawan dabba ya kasu gida biyu. Akwai hawan dabba da za ka yi saboda zagayawa cikin gari haka, akwai kuma hawan dabba da za ka yi zuwa ga yin balaguro. To zikirori sun kasu gida biyu. Akwai zikirin da za ka yi za ka hawan dabba kanan cikin gari, in ma dabba ce abin nan darajatun nariya, irin wannan abin hawa mai inji, ko kuma dabba dai wadda take ita ce dabba abin nan raƙumi ko doki ko jaki da sauransu, duk da azkarikin da ake yi. In nan cikin gari ne za ka yi, za ka yawo, ga yadda za ka haɗi. In balaguro ne za ka yi kuma, ga yadda za ka haɗi. Shi ne za mu gani cikin karatu. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗauki yana cewa, wa ja'ala lakum, Allah ya sanya gare ku, minal fulki, daga jiragen ruwa, wal an'ami, haka ma daga dabbobi, duka Allah ya sanya gare ku ma tarkabun, abin da kuke hawa. Kun ga dabbobi, hatta wannan dabbobin ni'ima sun kasu gida biyu. Allah ya raba su gida biyu, ya ce wa minal an'ami hamulatan wa farshan. Kaga wa minal an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, Allah ya ce hamulatan, akwai wanda hawanta kuke yi, wa farshan, akwai wanda su ƙanana ne ba a hawansu. Su wane ne a hamula? Taguwa, raƙumi, sa da saniya. Kun ga hawansu ana yi su. To wa farshan, akwai ƙanana raguna, tumaki, bunsurra, awaki, kaga su farshan ne, ba a hawansu. To haka ga jiragen ruwa, Allah ce duka ya sanya muku ma tarkabun, abin da za ku hawa. To wannan hore muku da Allah ya yi, litastawu ala zuhurihi, domin ku daidaitu ala zuhurihi, akan abin hawan nan da za ku hau. In jirgin ruwa ne, in mota ce, in moto ne, in jaki ne, in raƙumi ne, ko mene ne. Litastawu ala zuhurihi, domin ku daidaito akan ban abin hawa. In jaki ne dai mun san daidaituwa akai, in raƙumi ne ko ba haka, in doki ne, in mota ce, ka san daidaito ta ake ne, ma'ana ka hau kujera ta da kyau. In ma moto ne, ka hau sama gare shi da kyau, saman surdi ne ko. To shi ne litastawu ala zuhurihi. To idan kun ka daidaito akan ban dabbar da za ku hau, Allah ya ce thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna da ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, yayin da kun ka daidaito akan abin nan na hawa. Allahu akbar. Mala, abin hawa ni'ima ne, wallahi ni'ima ce. Shi yasa annabi ya saya suna daga cikin daɗin duniya. Wallahi daga cikin abubuwan da annabi ya jeranto daɗin duniya, ka samu abin hawa mai kyau, ka samu gida yalwatatta, ka samu mace mai kyau, mai kirki, mai biyayya, sannan ka samu makwabci mutumin kirki. Shikenan ka samu daɗin duniya. To Allah ka hore mana duka waɗanga abubuwa. To Allah ya ce litazkuru ko summa tazkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, yayin da kun ka daidaito akan abin hawan nan. Wa taqulu, Allah ce sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana haza, tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya hore muna wannan. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu kasance ba ga abin hawan nan, ba mu kasance muqrinina ba, wanda mun iya juya shi yadda muke so, wanda mun mallake shi, mun iya juya shi, mun iya sarrafa shi yadda muke so. Wa inna, lalle mu, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, munqalibun, za a juyar da mu, duk ba dai za mu koma zuwa ga Allah. Malam, akwai karatu ƙwarai cikin wannan ayoyin.
Amma saboda ba babin tafsiri muke, sai dai mu dan sama sama. Kai da ganin abin hawa malam, wallahi ka ɗauko tun daga kowace irin abin hawa, kowace irin dabba, in ma abin hawa ne wannan mai inji, in ma abin hawa ne na dabba, ka san horewa ce ta Allah. Kai da ka ga raƙumi malam, ka san Allah ya hore mana. Ka diba yadda muke sarrafa shi yadda muke so. Wani haɗa ga mai abu yake yi, wani ma haɗa cauɗa ta yake yi. Ka diba sa, ka diba sa ne yadda ake musu. In ma moto ne, ka diba yadda ɗan adam yake bisa iska, bisa kandarariya. In je baban Malam Buhari, kai da kanka san da rahama Ubangiji ce. Saman iska kaga mutum yadda yake gudu, hore Ubangiji ce. In ma mota ce haka, to uwa uba jirgin sama, kai da kanka san horewa ce ta Allah. Ka diba mutanen da a cikin jirgi, amma yadda mutum yake sarrafa su. To kuma ba kowa ba ne ya gano da ni'ima ce ta Ubangiji. Wani kawai ya ɗauka ƙwarewar shi ce ko ƙwarewar duroba ne, shi yasa bai taɓa tunanin iya sabka ba ya yi godiya ga Allah. Wani sai dai ya ɗaga hannun duroba, muna shanshana ma, wai shi ne aiki. A ya kamata duk abin da ka hau ka tuna ni'imar da Ubangiji ya gare ka, ka san da kuma horewa ce ta Allah. Allah ka sa mu gane. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abla dan Umar shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, kana ya kasance, izastawa ala ba'irihi, yayin da ya daidaita akan taguwarsa, kharijan ila safarin, yana mai nufin hita zuwa balaguro. Kenan nan ku fahimta, ya hau dabbasa ba yawo cikin gari ba, a yana nufin hita zuwa ga me? Zuwa ga balaguro. To me yake faɗi? Kabbara salasan, sai annabi ya kabbara uku. Ina so mu fahimci zikirorin da sai mu gano bambancin hita ta nesa balaguro da kuma hita ta zagayawa. Idan annabi ya hau zai fita zuwa ga balaguro, kabbara salasan, yana yin kabbara ne so uku. Thumma qala, sai annabi ya ce: Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina munqalibuna. Abana biyu. Sai kuma annabi ya ce: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa. Ya Allah, Allahumma ya Allah, inna nas'aluka, ya Allah mu muna roƙonka, fi safarina, a cikin wannan balaguro, haza, wannan da za mu yi, Allah muna roƙonka albirra, aikin da za mu yi na ɗa'a gare ka, wattaqwa, kuma Allah muna roƙonka ka ba mu jin tsoronka. Tahiyar da za ka yi, in ka dace tahiya ce ta ɗa'a ga Allah kuma ga jin tsoron Allah, alhamdulillah, ka samu babban guzuri. Wa min al'amali ma tarda, kuma Allah ka hore muna daga aikata ayyukan da kai yarda da su. Wannan balaguro da za mu yi, Allah ka hore muna mu aikata aiki wanda ka yarda da shi. Allahumma ya Allah, hawwin alaina safarana haza, ya Allah ka sauƙaƙa muna wannan balaguran namu. Saboda kun san wata hiya, annabi ya ce as-safaru qit'atu min al-azab. Balaguro wani yanki na azaba. Balaguro malam wani yanki ne na azaba. Ko da wai ka ta cikin mota mai sanyi dan nan zuwa ya mai, wanda bai saba balaguro ba malam, da ya shiga mota da ai awa ɗaya ana taya da shi, ciki ya rikide, ko kuma sai kaga wani yanayi ne ya canza, ko ba haka ba? To tahiya wani yanki ne na azaba. Shi yasa in za ku balaguro ku roki Allah. Shi yasa wannan zikiri yana da muhimmanci, wallahi yana da muhimmanci mu haddace shi. In ma mun kasa haddace shi malam, ko ya zama shina rubuce, in za ka balaguro ya rubuta shi, sai ka kalla ka karanta, sai Allah ya sauƙaƙe maka wahalhalun tahiya. To shine ya ce Allahumma hawwin alaina safarana hadha, Allah ka sauƙaƙa mana wannan balaguran nan namu. Wa tsawa anna bu'dahu, Allah ka naɗe muna tsawonsa. Kenan duk nisan wuri sai mu gami mu ga kusa ne. Mun gane ma'anar ko? Shine wa tsawi anna bu'dahu, Allah ka naɗe muna tsawonsa, ka naɗe muna tsawon wurin. Allahumma anta sahibu Fi safari, Allah kai ne abokin tahiya a cikin balaguro. La ilaha illallah. Allah kai ne abokin tahiya cikin balaguro. Wal khalifatu fil ahli, Allah kuma kai ne khalifa mai maye muna cikin iyalinmu. La ilaha illallah. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min wa'asa safari, daga wahalhalu na tahiya. Akwai wahalhalu malam, tahiya akwai wahalhalu a cikinta. Wa kabatil manziri, da kuma mummunan gani. Wa ka'abatil manziri, afwan, wa ka'abatil manziri, da kuma wahal abin nan, da kuma mummunan abin kallo, abin da zaka kalla ka samu damuwa. Kun ga da balaguro ake ganin ka ga mutum cikin wani yanayi, ko kuma Allah ya tsare ka haɗu da wani accident wanda babu daɗin kallo gare shi. Mun gane ko? Shine wa ka'abatil manzir, da kuma munanan gani, mummunan abin da zaka gani. Wasu ilmun qalib, da kuma mummunan juyowa. Allah ka kare mu daga mummunan juyowa fil mali, a cikin dukiya, wal ahli, haka ma daga cikin iyali, wal walad, haka ma daga cikin ɗiya. An ce walad yaro, amma ana nufin ɗiya duka. Mun gane wannan gaba abin da suke nufi. Wasu ilmun qalab, da mummunan juyowa. Yana daga cikin mummunan juyowa, kakin ka zaka yaron da ka bari ko shagon ka a ce ya ƙone, ko yaron da ka bari ya ma ɓanna. Kaga mummunan komowa ce cikin dukiya, ko ba haka ba? Ka bar dukiya amma an jawo ma bashi. Kaga mummunan juyowa ce cikin mi? Cikin dukiya. Wal ahali, haka ma daga mummunan juyowa cikin iyali. Allah ya tsare ka tahi bida ko ka tayi aiki alheri, ka komo ka tarar da iyalinka a ce ai matarka ciki, ai mummunan komowa ce, ko a ce matarka ta mutu, ko ba ta da lahiya, ko ta haukace, ko kaza, ai duk mummunan komowa ce. To ka roƙi Allah ya kare ka daga mummunan komowa, mummunan juyowa cikin dukiya, daga cikin iyali, walwala da haka ma cikin ɗa. Ka to a ce ma ai ɗanka ya mutu, ai ɗiyarka ta mutu, ai kaga duka mu'mini mummunan komowa ce. To haka annabi ya kasance yana faɗi. Wa idza raja'a, haka iya komo, qala hunna, annabi kuma yana faɗan wannan zikiri. Kun ga in zai tahiya yana faɗi, iya komo mami yana faɗi, sai dai komowa akwai ƙari bayan wannan, akwai ƙari abin da ake ƙarawa. Wa zada fihinna, sai annabi ya ƙara a cikin wannan zikirori ga abin da yake faɗi: aibuna, mun juyo ko mun dawo, shine aibuna, mun dawo daga wannan balaguro, ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna, muna masu ibada, lirabbina, ga Ubangijinmu, hamiduna, masu godiya ne. Mun yi shi, mun karanto shi, mun karanto wa idza raja, ko ba haka ba? Eh eh to wa idza raja, mun ce kuma annabi ya komo daga balaguro, qala hunna, yana faɗar su, wa zada fihinna, kuma yana ƙari a cikin su dai, sai ya ƙara, sai ya ce ayibuna, mun dawo ko mun juyo daga balaguro, ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna, muna masu ibada ga Ubangiji, lirabbina hamiduna, ga Ubangijinmu mu masu godiya ne. In gane ko? Ku ko zan dan abin ga kasan ba sauran karɓar maganar dan saboda wani lokaci mu a cikin karatu suna wajen. Na'am, to rawahu Muslim. Wa ma'ana, ma'anar mu abin nan muqrinina ay mutiqina, ba mu kasance wanda mun mallake su ba. Kai da kanan raƙumi ba ka iya mallaka shi, ko ba haka ba? Telam, kaga telam yaro musamman wanga lokaci, ai yara yan bana bakwai, kaga ana gudu da telam ana jujjuya ta, sai ka diba kana diba kaga wani tsoho, sai ga ɗan yaro na ɗan kullumi ga can.
Ai kaga horewa ce ta Allah. To shine ma'ana wannan muqrinina ay mutiqina. Wa alaikum salam. Ne. Kashi. Kashi mala ya ce dan ka san da horewa ce ta Allah, dan ka san da raƙumi ko abin hawa ko wani irin abu, dan ka san da horewa ce ta Allah. Raƙumin wani lokaci in Allah ya jarabe mutum bai hore mai shi ba, sai ga raƙumin ya sanadiyar kashe mutum. Gashi wanda yake kiyo ne ya saba da shi, amma in rana ta ɓaci sai ga kame shi, ya cije shi, yana ta bubbuga shi ko ina. To amma kaga can baya da Allah hore mai hawa, sai ta juya shi da yake so. Haka ba moto, haka mota an hore ma ita, Allah ya kaddari ita ce ajalinka, kuma sai ga ta yi sanadiyar. Ba a cewa kai wane gwani na hawa a nan ke Allah ya kaddari, babu yadda aka iya. To wannan kaga duka yana karantar da mu horewa ce ta Allah, horewa ce ta Allah. Kadiba raƙumi da Allah hore mana shi, yadda muke juya shi yadda muke so. Amma da Allah saburo da Allah bai hore mana shi, ya muke yi? Saburo guda malam, yanzu sai ka yawo cikin raƙuma, ka kai ka kawo, har da turo su kake kana tubuɗin su, an hore maka su. Amma ka kwanta saburo da ba a hore ma shi ba, sai ka ji kuka nan zu, sai ka mare kanka, sai kuma ya koma wani sha zu, sai ka ta mare kanka, saboda ba a hore ma shi ba. Bai ba halitta kankanuwa Allah bai hore wa ta ya tawaje ka, amma babban halitta Allah hore, sai ya hore ma ita, ka ta juya ta yadda kake so. Kaga duka wannan al'amarin Allah ne. To shine abin nan fassara abin nan fassara kalma muqrinina shine mutiqina, ba mu kasance wanda mun mallake su, muna da iko akan su ba. Wal wa'tha, ma ma'ana wa'tha? Bi fatahil waw, da yamma wawun fataha, wa iskanil ayn, da yamma ainun sukun, al muhmala, ba gainun ba kenan. Wa bitha'i, da kuma tha'un al muthallasa mai ɗiya uku. Wa bil maddi, da kuma madda. Menene ma'anar da fassara ta wa'atha? Shine hiya shiddatu, shine tsanani, tsananin wahala. Saboda in kai tahiya akwai tsanance tsanance cikin wahala. Wani wata tahiya idan ka yi ta, sai ga Allah ya jarabe ka da jarabobi daban-daban, ka wahala. Dan nan zuwa Yamai, dan nan zuwa kaza, sai ga ka haɗu da wahalhalu da yawa. To sai ka roƙi Allah wannan zikiri, sai ga Allah da rahama ta ya kare ka da wahalhalun tahiya. Na'am.
Wa'annan addu'o'in guda biyu, wannan ta ƙasa ana iya yin ta kamar yadda karago ya na ƙauyen nawa mutum zai fita. Wannan tana iya yin duka.
Eh, daman me ake cewa akwai abin nan zikiri guda can gaba. Sai ni so har in muka karanta can sai mu fayyace ina na kamata a yi wannan dogon zikiri, ina na kamata a gajarta shi, kuma da ina na zuwa ina kamata a gajarta shi. To wannan lokaci insha Allah sai mu zo da bayanin kan insha Allah. Na'am. Sai mi? To ya ce abin nan ko wal ka'abati, ma ma'ana ka'abati? Bil maddi, da madda, wa hiya taghayyarun nafs, shine canzawar rai, min huzunin, na wata damuwa. Ga rayuwarka tana cikin farin ciki, kana cikin farin rai, sai kuma ta zo ta canza. Mun gane ko? Shine canzawar rai min huzunin, na wata damuwa, wa nahauhi, da abin da ya kama da wannan. Wal munqalabu, ma mana munqalabu? Shine al marji'u, komowa daga inda an ka tai. Wa an Abdullah bin Sarajin, an karbo daga Abdullah dan Saraj, abin nan Saraj ko Sarjis, radiyallahu anhu qala, Abdullah dan Sarjis yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance, iza safara, yayin da ya balaguro, ya ta'awwazu, yana neman tsaron Allah, min wa'atha'is safari, daga wahalhallu na tafiya, wa kabatil munqalabi, Kuma kuna ana sawa ainun ko kuma sa ainun, waƙa abin nan, wa ka'abatin munqalabi, da kuma abin nan mummunar juyowa, wal hauri ba'dal kauri. Kalmomi nawa? Alhaur kuma ga alkawar, ko ta ce wal haur ba'dal kaur, da kuma haur dawowa ba'dal kaur, ko kuma ce wal hauru da gushewar shari'a ba'dal kaur, bayan da kana shirye. Mun gane ma'anar kenan, daga bata bayan shari'a, duk da ma'anar kenan shine haur ba'dal kaur, daga wahala ba abin, afwan, daga abin nan rashin shari'a bayan ga shari'a, shine abin nan wal haur ba'dal kaur. Wa da'watul mazlum, da kuma addu'a wanda an ka zalunta. Duka annabi na neman tsara Allah daga wannan. Kun ganan da an ce hauru ba'dal kawar, so da yawa wani na iya kama hayya ya ta balaguro, an san shi da imani ne da kaza da kaza da kaza, sai ya kuma babu imani. Ba mun gani ba, ya faru da Abdullah bin Jahash da an kai abin nan, me ake cewa, hijira, an ta Habasha, wanda yake aure da Ramla, Ummu Habiba, Ramla wadda bayan mutuwa ta, bayan ya rasu, manzon rahama ya yi ya aure ta. Ai kun ga da ya tayi can Ethiopia, an ce Kiristanci ya shiga, Kiristanci ya shiga. Kaga gashi musulmi amma ya komo ni iri. To rayuwar da muke yi, ana samu yanzu sai ga mutum gashi kammalalle mutumin kirki, ya tafi ƙasar biɗa, kun san shi Ustaz kinai, amma sai ya komo muku ɗan fankaka, sai yadda Allah ya yi. Musamman musamman ɓangaren Lubiya, don saboda ita Lubiya bambanci ta da Cote d'Ivoire, don Cote d'Ivoire galibi masu a Cote d'Ivoire wanda ma ba a kan shari'a ba, sai ga yata ya komo Ustaz. In yadda zaka ma iske sunna ka ta gida, sai ganin kai kana da rauni. Mun gane ba? Eh, to amma galibi Lubiya su ma kuma sabo shari'a da yawa, amma mafiya yawa shedan na rinjayar su, saboda mutum da ya zo can sai ga samu liberté, ba mai bida ka saka bida ne zaka daga ba kai maka zaka zaka. Iya ga maza ku takura mai, yana gida inda ta karawa suke ana ta aiki, da ya samu wani aikin mazara ko wani aiki na kaji can cikin daji, ya ce to can sai komo dan dai su samu holewa shi. To sai ga mutum ya tahi, sai ga kasan wani ɗalibi ilimi na kasan shi da kaza, amma in kai rashin sa ka kalli istati ne ko wani azan istati ne, sai ga ya haito rasta da hargila ta gaba ga shina buɗe ido. To galibi Lubiya haka, sai wanda Allah ya sani. To amma kuma na samu waɗanda alhamdulillah in sun zai ga sun tabbata akan shari'a, sai ga ma har karatu suna yi. Ga Malam Ismail nan, ɗalibin mu na, gashi mai fararen tuwahi da kuke gani, gashi nan yaro na matashi, amma lube an Allah in an gwada ma wanda ya sabki ta sanadiyya ta yi, wanda sun kai karatu malam, sun karanta littattafai, Allah sai kawo mai ta karawa da yawa. Akwai masu son karatu, amma wasu kuma 'yan sha mu cage na inigogi ne kawai, dama sun samu liberté daidai kenan. To Allah ya kare mu. To kaga da yin wannan zikirori sai ga alhamdulillah mutum ya tafi salim alu ya komo shi. Amma rashin wannan zikirori sai ga galibi mutum ya hito wani iri. Shi yasa duk inda kake ka roki Allah shari'a, ka tabbata akan shari'a. Kuma duk inda kake, bar ganin wai ka bar ƙasa ka kata wani gari kaga ka samu liberté, bar kai abin da kake so. Ka san da duk inda kake Allah na ganin ka. Ainihin garin Tawa da kake, ba wai iyaye ne ake jin tsoro ko kaza, an Allah ne ake jin tsoro. To shi Allah duk inda kake suna nan. Kuma wallahi malam, kun ga wanga lokaci da muke, matasan mu na nan jihar Tawa dai, abin da ido na gane min, ban ga wata jiha ba Jihar Tawa malam, wallahi dole iyaye da yannai da ƙanne ku tashi tsaye wajen nasiha. Dan yanzu ba wai faɗa ba ne ko bugu, nasiha ce. Dan wallahi malam, matasa suna nan da yawa sun san 'yan soirée. In ka yi rashin sa'a ka shiga cikin TikTok, ka ga matasan Tawa da yawa su dama sun zama mawaƙa, 'yan soirée. Da yawa kuma sun zama masu kari. Sai ka ga wane na haga shi nan ana wasa shi, mawaƙi na wasa shi, 'yan jika 5 5, 'yan jika 10 10. Wallahi kawai ta basuwa kawai yake ta yi. A kire suna ne, a kire suna ne, a kire suna ne. Shi ma da can wani zanzana ta taso mai, sai ya sa wanda a kusan makiɗi ce wanga shi ko suna ne wani, sai a zaka a ce to ga Rasko, ga Rasko, sai ka ji an bar wance na ga Rasko, ga Rasko, ga Rasko, sai ga shi ma ya hito 'yan jika 10 10, 'yan jika 10 10. In aka ƙare da Rasko sai wani shi ma ya hito ga can wani Jackie Son, sai a bar shi a ce ga Jackie Son matashi yaro, sai ana Jackie Son matashi yaro, shi ma shi ta ba su, ta ba su. Har wanda baka tammaha duk ana ta waro mana su cikin TikTok. Shi shina ta kari, shina ganin ba mai gani, wani shi kuwa sa bidiyo shina ta. Abin da ake ta yi da yawa cikin Tawa kenan. Shi yasa in ka ga ƙananka ko ɗanka ya fara samun maye maye wandunan nan, shina lala aski, ka kire shi ka mai nasiha. Dan buɗe ido ba shi kashi ba shi yi. Nasiha ne, nasiha ne. Da haka matasan Tawa muna muku nasiha. Waɗanga mawaƙa da mun ka samu cikin Tawa suna ganin ci gaba ne, dan Allah ku juye ku zama alarammomi. Kuna da sauti, kuna da sauti. Kayan nan na kiɗa na sauti, dan Allah ku kawo mana su mu zan wa'azi. Ku kawo mana su mu zan wa'azi. Dan ba mamaki ajali ya to ƙarewa. Ku ɗaiɗayan nan da kuke ta basuwa, ku ta gina addini, ku ta taimaka ma 'yan uwanku. Kuna ganin matasa ga sunan suna ta mutuwa, abokananku. Ya kamata ya zama wa'azi gare ku. Amma sai ƙara hinjirewa. Wallahi malam, in ka shiga TikTok kana ganin matasan Tawa abin da suke yi, wallahi sai ka zubar da hawaye. Wai kuma suna ganin wai kishin jiha ne, wai jawo ma jiha suna ne. Wallahi ba jawo ma jiha suna ba ne, ƙasƙantar da jiha ne. Alarammomin ga namu wanda ake jin sautin ƙur'anin su, ku yawata cikin jihohin Nijar, ku yawata ba ma Nijar ba kawai, sauran ƙasashe, iri yanda ake kiran su ana musu goma ta arziki, ana musu addu'a. Suna jin daɗi a ce ai wani ɗan Nijar ne, ɗan jiha kaza ne. Ba da waƙa ba ne za ka jawo ma jiha ka suna. Da gina addini ne, ka zan mai ƙarƙarin da'awa, mai ba da goyon baya cikin da'awa, wanda an tashi faɗin alkhairi a faɗi alkhairinka ko bayan mutuwarka. Yanzu ba gashi ba, ya sa Allah shi mai rahama, yaro matashi, duk inda muka wa'azi sai mun bayani shi, saboda ya ba da gudunmuwa, 'yan shekarun shi kaɗan amma ba da gudunmuwa. Yaro ne matashi, duk inda ake wa'azi shi na zuwa. Duk an tashi bayani wata munasaba sai ai bayaninsa. Wanga shine alkhairi. Kenan matasan mu ku zama masu ba da gudunmuwa cikin addinin musulunci. Ku raba kanku da wannan shaye-shaye, kuma da yawan su wallahi shaye-shaye ne suke. Wani da ka gani ka san ɗan ƙwaya ne, wanda ka gani ka san mashayi ne. Yaro tun kana ƙarami ka koma shan giya. Dan Allah, me za ka ce ma Allah? Tun kana ƙarami ka koma shan taramal, ka koma shan ƙwaya, me za ka ce ma Allah? To wallahi wajibi ne ga uwaye, ga yannai, ga abokanai su ta nasiha ga 'yan uwansu. Mu nasiha ce muke muku, ku zo mu tsira tare. Allah ya ba ku sauti, kun iya waƙa, ku juyo da sautin nan cikin karatun Alƙur'ani. Matasa, kuna da jini a jika, ku bar ba da gudunmuwa cikin waƙoƙi, ku zaka ku sanya tufafin agaji, ku zaka ai ta da'awa tare da ku. Ku zaka ku ba da haɗin kai cikin da'awa, don ku shiga cikin waɗanda Allah zai alfahari da su, wanda Annabi zai alfahari da su, wanda saboda kusancin su ga Allah, har Allah zai sanya cikin inuwa ta al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa. Matasa wanda sun ka tashi cikin addinin Allah. Ashe Tawa muna da matasa. Wallahi kusan jihohin Nijar da wuya ka samu inda an ka hima matasa. Matasa. To amma sai dai da yawansu kuma shaiɗan na so ya hizge su. Iskan duniya yana so ya hizge su. Shi yasa sai ga ba su ƙarƙarin komi, sai gayyace-gayyace, su gayyato wannan mawaƙi, su gayyato wacce 'yan wasa, suna ganin shi ne zai jawo ma jiha suna.
Wallahi ba zai jawo ma jihar ku suna ba ga mutanen kirki in ban da kaskanci. Dan abinda za a fara faɗa muku, ba a san jihar Tawa da wannan ba. In an tashi bayanin jihohin Nijar, jihar Tawa kana ji yaban alkhairi ga mutane. Suna haɗin Tawa kam su abinda an ka sani gare su zamewa zuwa ga da kuɗi. Su kare mutuncin su, su kare mutuncin shine an sani gare su. Aiki suke yi, sai dai abinda ake kire muku wannan zuciya, adarawa zuciya, a ce ba adar mutum ita kanka da shi, sai dai a kire muku zuciya. Amma yanzu kuna son ku ɓata ma kanku suna. In aka fara batun mawaka a ce ina sai jihar Tawa, subhanallah. In aka fara batun matasa mashaya sai jihar Tawa. Da Allah wannan suna ne za ku jawo matawa? Wallahi ba suna bane za ku jawo matawa. Matasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ba da haɗin kai. Abin mamaki, ha waɗanda kake ganin in an za wata walima ko kaza kana ganin su wani ga can ɗaiɗaiku, yanzu guguwan nan ta sha su ta suwari. Saboda yanzu duk galibi abubuwa sun koma ga yara matasa. In ma waƙoƙi na da kaza da kaza ya koma da matasa, sai suna ganin bari su ba da gudunmuwa can. Ba mamaki ka zo ka ba da gudunmuwa, shi ko ɗan lokacin ka su ƙarewa. Sai a bayan mutuwa sai a wano ga can kana kari, ko bayan mutuwa sai a wano ga ku da budurwa kuna rawa. Da Allah wannan labari wannan alkhairi ne? To ashe matasan mu ji tsoron Allah. Mu nasiha ce muke muku, nasiha ce muke yi muku ta ƴan uwantaka. Ku komo ku gyara ɗabi'o'inku, kuma Allah ya shirya da mu da ku gaba ɗaya. Shi yasa kullum addu'a muke yi: Allahumma hadi shababana shababal islam, Allahumma hadi shababana shababal islam, wa hadi nisa'ana nisa'al islam, wa hadi nisa'ana nisa'al islam. Allahumma hadi shababana, Allahumma hadi shababana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka sa mu gane. To shine manzon rahama ya kasance yana neman tsara Allah. Wal hawri ba'da al kawr. Hawr shine abin nan, bata bayan shari'a. Haka ne za ku ce wal hawr ba'da al kawr, da bata bayan shari'a. Wa da'watil mazlum, da kuma addu'a wanda an ka zalunta. Annabi na roƙon Allah, Allah ka kare ni daga addu'a wanda an ka zalunta. A zalunci mutum shi maka addu'a, kai ita kanka, ita kanka. Saboda annabi ya ce laysa baina hawa baina Allah hijabun. Da yayi ta ba abin da ke tare ta zuwa ga Allah, kai tsaye Allah na karɓar ta. Allah ce bi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hini. Allah ya ce ina rantsuwa da izzata da buwayata, kai da an ka zalunta kan roƙe ni, Allah ya ce wallahi sai na isan ma, sai na rama maka, walau ba'da hinin, ko da wani lokaci sai na rama. Shi yasa kake ganin wani yana ta zaluntar mutane, suna ta addu'a, suna ta addu'a, sai aga kuma shina ta zalunci. Istidraji ne ake mishi, istidraji ne, sai ya kai inda Allah zai mai wani irin kamu, ina Allah ba zai kumce ba. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhazahu in annabi lam yafluthu. Annabi ya ce Allah yana yin jinkiri ga azzalimi sai lokacin da Allah ya kama shi bai kumce ma Allah. Allah ka kare mu daga kamunka, Allah ka kare mu daga kamunka. Wasu'il munqalib, wasu'il manzari, da kuma mummunan kallo ko mummunan gani fil ahli, a cikin iyali. Ka juyo zuwa ga iyalinka ya mummunan gani. To duka annabi na roƙon Allah ya tsare shi daga wannan. Wal mal, haka ma da dukiya, yana roƙon Allah ya kare shi daga wannan. Wannan hadisi rawahu Muslim, hakaza haka Imam Muslim ya rawaito shi. Huwa fi sahih Muslim, wannan hadisi yana cikin sahih Muslim. Wal hawr, wal hawr ba'da al kawr. Kalmar ta hawr akwai cikin Alqur'ani ko? Innahu zanna, aywa, Allah yahura ko? Innahu zanna, shi kahiri ya zata Allah yahura, baya komowa zuwa gare mu. Kaga ashe alhawr komowa ne, alhawr ba'da alkawr. Shi yasa zamu ga wannan fasara kalmomin alhawr, kaga komowa, ba'da alkawr kamar nadin rawani. Misali hawr sai ya zan mi Komowa ba'da al-kawr, bayan ka naɗa shi. Ai ya kamata in ka naɗa rawani ka ƙara ni, ka ƙara naɗewa zai yi mi, dan ya tsaya tsantsan da kai ko? To sai an samu haur, dawowa, ba'da al-kawr, bayan ka naɗa shi. Kenan wal haur ba'da al-kawr, daga komowa bayan tabbatuwa. Mun gane ma'anar? Ai in kai rawani ka tabbatar da shi da kanka ko, to haur komowa kenan, ka komo ka naɗe shi, ba'da al-kawr, bayan ka naɗe shi. To shine sai aka misaltawa da shari'a. Kenan ka roƙi Allah, Allah ya kare ka daga ɓata bayan ka shiryu, kana akan shari'a kuma ka komo ɓata, ka roƙi Allah ya kare ka. Na'am. Mala ya ce wal haur ba'da al kaur bin nun. Kun ga da nunun ko? Wal haur an ce mi ba'da al kauni. Wal hauri ba'da al kauni. Kenan wal hauri da kuma haur ba'da al kauni, bayan tabbatuwa. To za mu ga hatta waccan husara da abin nan, wancan lafuzan da ce muku ba'da al kaun, duk an husara da wannan. Mala ya ce haka za rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wa yurwa, har wa an ruwaito al-kauri birra'i, maimakon mi hauri ko, an ruwaito wal kauri birra'i, wa kilahuma, dukkaninsu dai, ka ce wal hauri ko wal kauri. Mala ya ce kilahuma, dukkaninsu dai, lahu wajhun, suna da huska. In an ka ce haur akwai huskantin da za a hassara, in an ka ce kaur akwai da za a hassarawa. Qala ulama, maluma sun ce wa ma'anahu bin nun, ma'anar shi idan an karanta da nunun, warra'i da kuma ra'un, jami'an gaba ɗaya, ana nufin da arruju. Kenan wal haur da wal kaur duka dai an kawassara duk ana nufin komowa. Mun gane ko? Eh. Yace ko arruju, ana nufin arruju komowa, min al istiqamati, daga istiqama. Ga mutum ya samu istiqama kuma sai a samu mi komowa daga istiqama. Kaga bai ai wannan ai an taɓe kenan. Aw ziyadati, ko a samu daɗi, ila naqasi, zuwa ga naqas. Ga yanzu misali, in mutum kullun yana ta komowa baya, yana ta komowa baya, kullun ɗabi'o'i ne lalaku suna ta yawaita, ai kaka yana ta komowa baya ne ko? To maimakon a samu shari'a sai a samu kullum abin ƙaruwa ne yake yi kullum. Kaga sai an waye gari babu me, babu shari'a ko ɗai. Eh, to shine ya ce aw ziyadati, ko daɗi, ila naqas, zuwa ga me, zuwa ga naqas, ko daɗi zuwa ga naqas. Kullum kenan ya zan ana ta ci baya, ana ta ci baya. Qalu, maluma sun ga ce wa riwayatir ra'i, riwayat ra'un ma'khuzatun, an karɓo ta ne min kauril imamati, daga naɗin rawani. Mun gane, daga naɗin rawani. Wa huwa laffuha, shine naɗa shi. Wa laffuha shine naɗa shi. Mun gane laffuha kamar in ana naɗa rawani, kaga naɗawa ake ta yi, naɗawa ake ta yi. Wa jam'uha, da kuma tattara shi gaba ɗai. Kenan an ƙara naɗe shi aini, an tattara shi gaba ɗai. Wa riwayatun nun, amma ruwaya ta nunun, min al-kauni, daga kauni ne. Mun san kaun kasancewa, shi yasa sun ce ma'khuzatun, afwan, min al-kauni, daga kauni ne wanda masdaru kana yakunu kaunan. Daga masdar kinshi sai a ce kana yakunu kaunan. Kenan yan mun doka da nunun, kenan daga kasancewa abu ne. Na'am. Sai ce mi iza wujida, idan an ka samu abin. Kenan an ce kaun kasancewa abu shine iza wujida, kenan idan an samu, in an samu abin, wastaqarra, kuma tabbatawa tai, sai a ce kana yakunu kaunan, tabbatuwa tai kenan. Wa ya ce wa an Ali ibn Rabi'a qala, ya ce shahidtu Ali bin Abi Talib. Wannan bawan Allah ya ce na hallare Ali ɗan Abi Talib, ma'ana na zo majalisinsa yana shugaba. Kamar yanzu ka ce ka zo fada shugaban ƙasa, wanda dama wancan lokaci da an ce amirul mu'minin, abin da ake nufi kenan shine shugaba gaba ɗaya, ba wai gwamna ba ko wani abin da, a shugaba gaba ɗaya. To ya ce ya hallari Ali bin Abi Talib, utiya bi dabbatin, an zo mai da dabba, liyarkabaha, domin ya hauta. Falamma wada'a rijlahu, lokacin da ya aza ƙafarsa firrikab nan, bari mu ji waɗanda su ba su cewa su Hausa ne, ku lati za ku bar da su. Ma ma'anar rikab? Abin nan da ake aza ƙafa in za a hawan doki. Kai, an ce ba da ku ba. To hudi mina na kai likafa, sai ya cewa likahon likafa abin ɗin ka aza ƙafa ka hau. To sai na Ali ya aza ƙafa ta bisa wannan likafa. Ƙala, sai ya ce bismillah, Allahu akbar. Ya ce da sunan Allah kenan da ya aza ƙafa ta yana so ya yi ya hau, sai ce bismillah, sai bismillah. Falammastawa, tunda da mun canza hawa ne ko ba haka ba? Falammastawa, lokacin da ya daidaita, ala zahariha, akan dabba, akan ban dabba, ya daidaito akan gadon bayanta. Qala, sai ce alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Summa qala, sai ce alhamdulillahi thalasa marratin, ya ce alhamdulillah su uku. Summa qala, sai ce Allahu akbar, shi ma mi thalasa marratin, har su uku. Summa qala, sai ce subhanaka subhanaka inni zalamtu nafsi, ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni zalamtu nafsi, ya Allah ni na zalunta kaina, faghfir li, Allah gafarta min, innahu, saboda yanda al'amari yake, la yaghfiru dhunuba, ba wani mai gafarta dhunubai, illa anta, in banda kai. Thumma dhahika. Amirul mu'minin ya haɗu wannan zikiri, azkar na hawan dabba, thumma dhahika, sai an ga ya dariya, sai an ga ya dariya. Faƙila, sai an ce ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, min ayyi shay'in dahikta? A'a, menene kai ma dariya? Wani abu ne kai ma dariya? Hawan da kai ko wani abu ne ka gani kai dariya akai? Menene kai ma dariya? Ƙala, sai ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni na ga manzon rahama sallam, fa'ala, ya aikata, kama fa'altu, kamar yadda na aikata, summa dhahika, sai dariya. To kun ga idan mun ka komo cikin abin nan mustalahul hadith, cikin karatun da mun kai, akwai nau'in hadisin da ake kira musalsal. Musalsal, shi hadisi musalsal wanda shine karatun ma na ƙarshe. Kaga sai ya zan shi ma wanda yana cikin mi, yana cikin jerin musalsalat. Sai ya zan shi wannan musalsalun ne bi ish bi dahik. Kaga musalsal ne da mi, da dariya. Eh, saboda hadisi ya zo da sigar dariya, a ce annabi ya yi dariya lokacin da ya kaza, abin da wanda ya roto daga annabi shi ma ya dariya, wanda shi ma aka roto gare shi ma haka haka haka, sai zan musalsal ne bi dahiki. Mun gane. Kai ma yanzu da gwadawa ne za ka yi ka hau dabba, in ka kawo gauri sai ka yi dariya, sai ka ce kai ma malamin ka ya faɗa ma malami ne ya yi dariya, shi ma haka kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama hadisi wacce ne na abin nan Mu'adh bin Jabal ko, kaga shi musalsalun ne bil muhabba, da annabi ya ce inni uhibbuka fillah. Tun daga kan annabi har duk marwacin hadisin, duk iya to karanta ma ɗalibi ne hadisi ya ce mai inni uhibbuka fillah, saboda annabi ya faɗi haka ga Ma'azu har ya kai ga dukkan wanda zai faɗi wannan. To haka shi ma wannan kenan ya zan musalsal ne bi dhahiki, tasalsala kenan bi dhahiki.
Ya yi tasalsali da abin nan da dariya. Ya ce faƙurtu, ni ce, ya Rasulallah, tun da yanzu an tambaye shi ko dariyar mita yake yi, to sai zai karantar da shi asali inda ya ga wannan. Ya ce shi ma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aikata haka. Faƙurtu, ya ce, ya Rasulallah, ya kai Annabi Allah, min ayyi shay'in dhahikta? Annabi, menene kai ma dariya? Ƙala, sai Annabi ya ce, inna rabbaka, ai lalle shi Ubangijinka, subhanahu, wannan tsarki ya tabbata gare shi, yu'jibu, abin nan, ya ajabu, yana mamaki, min abdihi, daga bawansa, ko kuma ce abin yana burga Allah, Allah na jin daɗi daga bawa ne. Idza qala, in bawa ya ce, ighfir li dhunubi, duk idan bawa ya ce ma Allah, Allah gafarta min zunubaina, Allah na son haka, Allah na jin daɗi, Allah na son haka. Ga abin da Allah yake cewa, ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi, ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Ashe bawa na ya san ba wani mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Dan Allah ku fahimci wannan gaba ta hadisi. Annabi ne fa yake bayyana ma Sayyidina Ali, ko in ce yake bayyana ma al'umma ta gaba ɗai, duk idan bawa ya ce Allah gafarta min, sai Allah ya ji daɗi, sai Allah ya ce bawa na ashe ya san ba wani mai gafarta zunubai sai wa? To ashe Annabi ne bayyana wannan. Ashe ko Annabi na gafarta zunubai? Mu fahimci wannan ha. Kun san irin wanga karatu shine karatu a aqida. Shine idan an ka kai irin wannan karatu, maƙiya aqida sai su ce ba a son Annabi. Yanzu in ka kawo wannan gaba, kaga Annabi ne da kai ne ya bayyana cewa in bawa ya ce Allah gafarta mai, Allah na jin daɗi. Allah da kai ne yake cewa ashe bawa na ya san ba wani mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. To ashe kaga ashe ko manzon rahama yana gafarta zunubai? Ba ya gafarta. To ina da wani ko gayyato shi muku wa'azi ya ce to ku nan dun na gafarta muku don aljanna kuke, ku ko nan ku yi haƙuri habbaɗi ko su yarda ha. To ko Annabi bai gafarta zunubai. Kadiba hatta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu wajadullaha tawwabar rahima. Ina ma lokacin da sun ga zalunci kawunan su sun nemi gafara Allah, kuma wastaghfara lahumur rasul, shi ma Annabi ya roƙa musu gafara Allah. Ba wai Annabi ya gafarta musu ba, mun fahimta, a Annabi ya roƙa musu gafara Allah. Kuma ga ta Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Annabi da kai ne sai Allah ce wastaghfir li zambika, kai ma nemi gafara Ubangiji. Walil mu'minina wal mu'minat, mummune maza da mata roƙa musu ne gafara Ubangiji. To yanzu da ayi wanga bayani kaji makiya Annabi, wai Annabi ya gafarta zunubai. To wannan haƙƙi ne na Allah, gafarta mu bayu haƙƙi ne na Allah. Haka shiryar da bayu, mutane su fahimci shari'a, su zan kimtsatsu su bi Allah, aiki ne na Allah. Annabi sai dai ya gwada ka akan shari'a, hidayatu dalala, ya gwada ma ga hanyar bi, in ka bi za ka tsira. Amma hidaya ta tawfiqiyya, a sanya ma jin tsoron Allah cikin zuciya, Annabi ya iya? Bai iya ba. Dan inda Annabi ya iya, kadiba wan baba ne yana daga cikin wanda ya son sai da kowa, gashi ya zo gaba ta ƙarshe ya ce ya abati ko ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah. Ha yawan babana, ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalma idan ka faɗe ta zan kawo maka hujja da ita wurin Allah. Kai sai Allah ya sauka da aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga ta shirye da bayu, mutane su zan shiryayyu su bi Allah, Annabi bai iya ba, amma yana gwada mutane akan shirya, domin Allah ce innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana nunna mutane akan tafarki miƙaƙƙe, amma ka sai ya shirya cikin zuciyoyinsu ka iya. To duk irin wanga bayanai fa son suke, idan aka zo irin wanga bayanai dole ka lankwashe aya, aikin Allah ka ba Annabi shi. To ka ji masoya Annabi. A tashi gaban Allah, Annabi ya ce ni na ce maka na iya gaba zunubai. To wannan lokaci in ga mai magata gaban Allah, ai za mu zo gaban Allah wallahi. Ka riƙe aƙida, duk mai cewa ba ka so Annabi, za a zo, za a zo ɗan hako na Bahaushe wallahi.
Don haka duk barazanan mai barazana, in an shekara cewa ba ka son annabi, ƙyale su. Kai dai ka san abin da kake yi, abin da za ka yi, ka yi akan basira. Saboda da yawan su wanda ɗora su ne a kai ake yi a kai akan son annabi, ba son menene hakikar son annabi ba. Da yawa ba su sani. Mai son annabi shine mai ɗauka haƙƙin Allah shi ba annabi. To ka ji masoya annabi bai sai ya zan mushriki, bai sani ba. Saboda ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba annabi shirka ce, wallahi shirka ce, ka shirka ce. To amma idan an ce sai ce kuma ka ji, kuma gashi sun sani duk karantarwa annabi shine shekara 13 da ya yi Makka yana karantar da mutane ne haƙƙin Allah, haƙƙin Allah bai tare shi da kowa. To amma son suke yi haƙƙin Allah a ba annabi. Kuma wallahi kamar yadda muke bayani in mun ka irin wannan gaba, duka da yawa daga cikinsu suna laɓewa ne da annabi da suka yi da manufarsu. In an ka ba su wannan dama, in ta ce kai ba annabi har shehi wane ya yi kaza, daman ta ake so a kai. To mu ko mu liƙe ƙofa, watan ƙofa ba mu ɓaka balanta ka shiga. In kana son ka shekar ka ce ba mu so annabi, za a zo gaban Allah, wallahi za a zo gaban Allah. Da haka ku riƙe aqida ku, duk wanda zai ce muku bai son annabi, za a zo gaban Allah. Yalla mun fahimta, za a zo gaban Allah, za a gano wane ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ganar da mu. To gashi annabi da kanshi ya ce duk idan bawa ya ce Allah gafarta min, Allah da kai ne yana jin daɗi, sai ce ashe bawa na san ba mai gafarta zunubai sai ni. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa fi ba'd an-nusukh, a cikin sashen nusukh rubutu da an kai na hadisin, hasanun abin nan sahihu, in ka dibi sauran littattafai hasanun ne ma sahihun. Wa hadha lafzu Abu Dawud, wannan lafazi ne na Abu Dawud. Ina ga lahin daɗi tsayawa nan, za mu dakata sai rana ita yau, sai mu tashi darasi na nawa? 120, sai kuma tafsiri na gobe insha Allah. Tafsiri na gobe insha Allah. Kenan kamar da aka saba, gobe akwai tafsiri. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Don musulmi da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makomin mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, Allah sha da mu ruwa masu albarka. Ya Allah, sha da mu ruwa masu albarka. Ya Allah, muna da buƙatar ruwan sama. Ya Allah, bayan ka sun zo su yi shibika, wasu na jiran shibika, Allah sha da mu ruwa masu albarka. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaisan mubarakan ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانتين برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.